To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanku da haɗuwa da ni a cikin zauren dandalin wasanni. Shafi ne da zai riƙa kawo muku labaru na wasannin ƙwallon ƙafa ta wannan kaka da muke ciki. Don dama ta bada kuma har da labaran da suka tsallaka a yankunan Asiya da Latin America don mu ji wace irin wainar ake toyawa a can ɓangaren. Za mu riƙa kawo muku rahotanni akan ra'ayoyin al'umma akan wasanni da kuma bayan an gama wasan. Da zan fara da kan labaran da nake tafa da su. Za ku cewar ƙungiyar Real Madrid na ci gaba da shirin karɓar Arsenal a ranar Larabar nan da take tafe. An buƙaci FIFA ta duniya ta faɗaɗa gasar kofin duniya ta 2030 zuwa ƙasashe 64. Jiya ne dai Manchester United ta karɓi kashinta a hannu a hannun Newcastle. A ƙarshe zan ƙarƙare da kan labaran musayar 'yan wasa. Mai sauraro, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka daure ka yi mana liking da kuma. Ƙungiyar Real Madrid na ci gaba da shirye-shiryen karɓar bakuncin Arsenal a Champions League a ranar Laraba a Santiago Bernabeu. Arsenal, wadda ta doke Real Madrid da ci 3-0 a makon jiya, za ta je Sipaniya domin buga wasa na biyu zagayen kwata final a gasar zakaran Turai ta kakar nan. Real ta yi atisaye ranar Litinin ɗin nan, inda 'yan wasa suka motsa jiki da guje-guje domin samun kuzarin da suke buƙata a wasan da Gunners. Sai dai wasu daga cikin 'yan wasan sun yi atisaye a rufaffen ɗaki kenan waɗanda ke jinya da ba su kammala murmurewa ba. Daga cikin masu jinya a Real Madrid sun haɗa da Mendy da kuma mai tsare raga Andriy Lunin. Sauran 'yan wasan Real Madrid sun buga ƙwallo a tsakaninsu, inda aka raba filin gida biyu, bayan nan aka koma gwada gola, sannan wasu suka yi wasa da tamaula. Real Madrid, wadda take ta biyu a teburin La Liga, na fatan kaiwa zagayen dab da ƙarshe a Champions League a bana, wadda take riƙe da kofin bara. Haka kuma Real Madrid za ta yi wasa da Gunners ba tare da Camavinga ba, wanda aka baiwa jan kati a Emirates. Kylian Mbappe zai yi wa Real Madrid fafatawar wanda ya yi ƙetar da aka yi masa jan kati ranar Lahadi a wasan La Liga da Deportivo Alaves. Real, wadda ta ci Alaves 1-0 a wasan mako na 31 a La Liga, tana mataki na biyu a teburi da tazarar maki 4 tsakani da Barcelona mai jan ragama. Haka kuma an sanar da ranar da za a buga wasa tsakanin Barcelona da Real Madrid a wasa na biyu La Liga, wato karawar El Clasico. Za a buga wasanni ranar 11 ga watan Mayu, wato fafatawar mako na 35 a La Liga a filin wasa na Estadi Olímpic Lluís Companys. Barcelona tana mataki na ɗaya kan teburin La Liga da tazarar maki 4 tsakani da Real Madrid ta biyu mai riƙe da kofin a bara. Wasan da Barcelona za ta yi kafin ta fuskanci Real a La Liga Champions League ranar Talata 15 ga watan Afrilu, Borussia Dortmund da Barcelona. La Liga ranar Asabar 19 ga watan Afrilu shine Barcelona da Celta Vigo. La Liga ranar Talata 22 ga watan Afrilu, Barcelona da Mallorca. Sai kuma Copa del Rey ranar Asabar 26 ga watan Afrilu, wato Barcelona da Real Madrid. La Liga ranar Lahadi 4 ga watan Mayu, Valladolid. Wasan da Real za ta kara kafin ta fuskanci Barca La Liga shine Champions League ranar Laraba 16 ga watan Afrilu, sai Real Madrid da Arsenal. Sai La Liga ranar Lahadi 20 ga watan Afrilu, Real Madrid da Atletico. La Liga ranar Laraba 23 ga watan Afrilu, Getafe da Real Madrid. Wato Copa del Rey ranar Asabar 26 ga watan Afrilu, Barcelona da Real Madrid za su buga. La Liga ranar Asabar 3 ga watan Mayu, Real Madrid da kuma Celta Vigo. Karo na uku kenan za a fafata wasan El Clasico a bana. Barcelona ta yi nasara sau uku a kan Real Madrid a bana, inda ta fara cin 2-1 a New York a wasannin atisayen tunkarar kakar nan. Na biyu shine ci 4-0 da Barcelona ta caskara wa Real Madrid a La Liga a ranar Lahadi 26 ga watan Oktoban shekarar 2024 a Santiago Bernabeu. Wasa na uku shine wanda Barcelona ta lashe Spanish Super Cup a Saudi Arabia bayan nasara a kan Real Madrid da cin 5-2. Shine kofin farko da Hansi Flick ya ci a Barcelona a kakar farko da ya fara jan ragamar Barcelona, wadda ta yi wasa 24 a jere ba a doke ta ba a dukkan fafatawa. Rabon da Barcelona ta yi rashin nasara tun cikin Disambar shekarar 2024 bayan da Atletico Madrid ta je ta ci ta 2-1 a La Liga. Manyan ƙungiyoyin za su fafata a Copa del Rey ranar 26 ga watan Afrilu, daga nan kowacce za ta yi wasan La Liga sai su ƙara fuskantar juna a babbar gasar tamola ta Sipaniya.
Kenan karo huɗu za a buga El Clasico a kakar nan, ko kuma biyar da zarar Barcelona da Real Madrid sun kai wasan ƙarshe a Champions League na bana. Gasar bara a La Liga, Real Madrid ta yi nasara a kan Barcelona da cin 2-1 a Estadi Olímpic Lluís Companys, saboda haka komai zai iya faruwa da zarar sun haɗu a cikin watan Mayu. Newcastle ta ragargaji Manchester United a Premier League. Wato Newcastle United ta ragargaji Manchester United da cin 4-1 a wasan mako na 32 a wasan Premier League da suka buga ranar Lahadi. Newcastle ta fara cin ƙwallo ta hannun Sandro Tonali, daga baya United ta farke ta hannun Alejandro Garnacho. Bayan da suka yi hutu suka koma zagaye na biyu, Newcastle ta ƙara biyu ta hannun Harvey Barnes, sannan Bruno Guimaraes ya ci ta huɗu. Harvey Barnes ya zama na biyu a Newcastle da ya ɗura ƙwallo biyu a ragar United a Premier League bayan Alan Shearer a watan Disamba na shekarar 2000. Kenan Newcastle ta doke United gida da waje a Premier League na bana bayan da ta yi nasara 2-0 a Old Trafford ranar Litinin 30 ga watan Disambar shekarar 2024. Kenan dai Newcastle ta doke United gida da waje a Premier League a bana bayan da ta yi nasara ci 2-0 a Old Trafford ranar Litinin 30 ga watan Disambar shekarar 2024. Newcastle ta ci wasa takwas daga karawa 10 a baya. A wasan gida biyun da aka doke ta shine na hannun Liverpool da kuma Manchester City. Da wannan sakamakon Newcastle ta koma ta huɗu a teburin Premier League da tazarar maki ɗaya tsakani da Manchester City ta biyar. Ƙungiyar wato ƙungiya biyar ce za ta wakilci Ingila a Champions League a kakar da ke tafe. Ita kuwa United tana mataki na 14 da maki 38, ƙwazo mai muni a Premier League kakar da ba ta yi ƙwazo ba tun cikin ƙarni na 1970. An buƙaci FIFA ta faɗaɗa gasar Kofin Duniya ta shekarar 2030 zuwa ƙasashe 64. Hukumar Ƙwallon Ƙafar Kudancin Amurka (CONMEBOL) ta gabatar da buƙata a hukumance na ƙara yawan ƙasashen da za su halarci gasar Kofin Duniya ta shekarar 2030 zuwa ƙasashe 64. Haɗakar ƙasashen Sipaniya da Morocco da Portugal ne za su karɓi baƙuncin gasar bayan buɗe ta a ƙasashen Argentina da Paraguay da kuma Uruguay. Gasar Kofin Duniya ta shekarar 2026 ce ta farko da ƙasashe 48 za su halarta, to amma CONMEBOL na son a faɗaɗa gasar a shekarar 2030 domin murnar cika shekara 100 da fara gasar. Hakan zai baiwa ƙasashen duniya damar kallon gasar, don haka ba wanda za a bari a baya dangane da bikin da za a yi na cika shekara 100 da fara gasar, a cewar shugaban CONMEBOL Alejandro Dominguez a wani taro da hukumar ta gudanar ranar Alhamis. "Mun yarda da cewa bikin cika shekara 100 na gasar zai zama na ƙasaitacce saboda ba a taɓa yin irinsa ba," inji shi. Shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Uruguay Ignacio Alonso ne ya fara gabatar da buƙatar a lokacin taron FIFA da aka gudanar a cikin watan Maris. Cikin wata sanarwa da hukumar FIFA ta fitar ranar Juma'a ta ce haƙƙinta ne ta yi nazarin kowace shawara da mambobinsu suka gabatar. Shugaban hukumar ta FIFA Gianni Infantino ya halarci taron CONMEBOL a ranar Alhamis, inda kuma ya bayyana cewa gasar 2030 za ta zama gagaruma da ba a taɓa gani ba. A shekarar 2017 aka ɗauki matakin faɗaɗa ƙasashe da za su halarci gasar 2026 zuwa 48, bayan duka mambobin FIFA sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da matakin. A ranar 15 ga watan Mayu mai zuwa ne za a gudanar da taron FIFA na 75, kuma a nan ne za a tattauna buƙatar CONMEBOL. Idan har aka amince da buƙatar, gasar ta shekarar 2030 za ta ƙunshi karawa 128 daga karawa 64 da ake yi tsakanin shekarar 1998 zuwa shekarar 2022. Masu sukar matakin dai na cewa faɗaɗa gasar zai rage darajar tsarin da ake bi wajen tantance cancantar shiga gasar. Yayin da ƙungiyar kare muhalli ta FIFA yayin da ƙungiyar kare muhalli ta FFF ta ce shawarar buga gasar a nahiyoyi uku barazana ce ga muhalli. Tuni dai a farkon watan shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Turai Aleksander Ceferin ya bayyana matakin a matsayin mummunar shawara. "Wannan shari'a ta yiwu ta fi bani mamaki fiye da ku. Ni ina ganin wannan shawara ce maras kyau a ra'ayina," inji Ceferin a wani taron manema labarai. Za dai a fara gasar shekarar 2030 a Uruguay, ƙasar da ta fara lashe gasar a 1930, a wani ɓangare na bikin cika shekara 100 da fara gasar. Mai sauraro, a nan ne zan tsaya da cikakkun labaran, sai kuma inda zan koma a ɓangaren kanun labaran musayar 'yan wasa. Inter Miami ta ƙasar Amurka na sha'awar ɗaukan Kevin De Bruyne idan ɗan wasan tsakiyar na Belgium mai shekara 33 da haihuwa ya bar Manchester City a ƙarshen kaka, duk da cewa ba a tunanin tattaunawa ta yi nisa a wannan gaɓa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta Saudiyya na son ɗaukan ɗan wasan Liverpool Luis Diaz mai shekara 28 a madadin ɗan wasan Real Madrid Vinicius. Everton ta zama ƙungiya ta baya-bayan nan da ta shiga fagen tseren zawarcin ɗan wasan Ingila a matakin 'yan ƙasa da shekara 21 Liam Delap mai shekara 22 daga Ipswich Town. Newcastle na zawarcin ɗan wasan tsakiya na Girka Konstantinos Karetsas mai shekara 17, amma tana fuskantar gogayya daga Bayern Munich da Napoli da wasu ƙungiyoyi daga Premier. Haka kuma dai Newcastle ta tura wakilai su sa ido kan ɗan wasan Ivory Coast Yahia Fofana mai shekara 24 a ƙungiyar Angers yayin da take shirin ƙarfafa zaɓinta na gola. Arsenal na nan kan bakanta na zawarcin ɗan wasan Ajax mai shekara 19 Jorrel Hato a bazara, duk da cewa duk wata yarjejeniya kan ɗan wasan na iya dogaro ne kan makomar Jakub Kiwior. Arsenal ba ta da shirin sayen ɗan wasan Chelsea da Ingila Raheem Sterling mai shekara 30 a matsayin aro a matakin dindindin. Chelsea da Bournemouth na shirin biyan Euro miliyan 35 domin sayen ɗan wasan Johnny Cardoso mai shekara 23 daga Real Betis da Spaniya. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen labarin namu, sai kuma lokaci idan Allah kai mu. Kada ka manta kai mana liking da subscribe, da zarar mun saki sabon labari za su sanar da ku. Na gode.